هذا وهو مخدوع.
Ya haƙuri ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama li hukumi rabbika, da hukuncin Ubangijinka. Yadda Allah ya tsara haka ake yi, yadda Allah ya so haka yake tabbata, yadda Allah ya shirya. Ubangiji bai taɓa shirya abin da ya yi kuskure a cikinsa ba. Saboda haka abin ya taɓa maka zuciya, ya annabi, kai haƙuri. Muna son ka fiye da kowa, na fifita ka fiye da kowa ya manzon Allah, amma wannan abin da ƴan uwanka suke maka yake taɓa maka rai, da wannan jarabawa take samun ka na damuwa, ya manzon Allah, kai haƙuri. Kar ka zanto ka sahibul hutu, kamar yadda annabi Yunus ya fushi ya kasa haƙuri akan abin da mutanen nan suka yi masa wa'azi, musu wa'azi, ya shiga jirgin ruwa, muka umarci jirgin ruwan ya kifar da shi, muka aiko da kifi ya haɗiye shi. Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba za mu maka irin nashi ba. Ya manzon Allah, ka yi haƙuri, ba za mu maka irin na Yunusa ba. Lokacin da ya yi fushi, annabi Yunusa ya faɗa cikin jarabawa. To Allah na cewa da manzon Allah, ba ma son mu maka irin na Yunusa. Don haka waɗannan abubuwan da ake maka na tsangwama, na hana mutanenka sallah, na hana mutanenka yin kaza, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri. Kaji wannan lallashi ne daga Allah zuwa ga wanda ya fi so. Domin duk wanda ka ɗauke shi a cikin halittar Allah ka kara shi da annabi, to yana ƙasa da manzon Allah. Kama daga mala'iku ko annabawa, duk manzon da aka gaya maka ai ba fade ne ko kuma a hakimi ne a cikin majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi a shugaban su, amma Allah ya ce ka yi haƙuri. To idan Allah ya jarabta annabi sallallahu alaihi wasallama, kai dan an jarabe ka, wani irin jarabawa ce ba za ka yi haƙuri ba? Shi yasa Qur'ani ke ba shi labarin annabawa da dama a baya, yana gaya ma ya manzon Allah, ka ji abin da ya faru da wancan fa. To Allah na mai lallashi ne dan yana mai izina akan abin da ya faru da wani ɗin nan, kai ma ya faru da kai jarabawa ce daga Allah. Kowa da irin jarabawarsa. Wani yana da kuɗi, kuɗin da bai san adadin su ba a yau, amma an hana shi cin magi, an hana shi cin gishiri, an hana shi cin nama, baya iya kwanciya da iyalinsa. Kaga ko dan adam, Allah na tuba, da kuɗin ka dai a ce ba za ka ci nama ba, ai masifa ta samu dan adam. A zo a rinka zuba maka zogale da ganye, kai ba zomo ba, kai ba wani abin nan ba, ai masifa ta faru. Wani Allah ya jarabta da ɗa, ya sa shi makaranta. Wallahi ba na manta, Allah rama in baka manta ba, akwai wani professor a jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da ya tare mu ya same ni yana gaya mu, ya ce malam ka gani professor ne, ya yi digiri ya kai 7. Ka san dai mutum da in yi digiri ya kai 7, in ba yawan sallah yake ba, ai ba za ka samu ma da hankali sosai ba, saboda karatun bokon ya dokai. Mutum mai natsuwa ya ce amma ɗan da na haifa malam har yau ya kasa yin rubuta waye, ya shekara 24 a duniya, har yau bai gama secondary school ba. Yanzu malamin jami'a a ce ba ka da secondary school, kamar fa kai ne a same ka yanzu a ce ba ka da tauhidi, haka yake kallon matsala. Na ce ka yi haƙuri, jarabawa ce. Amma iyayenmu na da, duk namijin da ka samu da macen da ka samu a da, in ka irga professors guda 100, to guda 97 iyayensu ba su yi karatun boko ba. Saboda iyayen suna da lokacin za su yi maka faɗa, su wanke ma a kaya, su zuba ma abinci, su yi ma addu'a. Amma yanzu in ka irga professors guda 20, ai guda 100, to a ciki da ƙyar za ka samu guda 10 waɗanda 'ya'yan suke biyayya gare su, saboda ba su da lokacin 'ya'ya. Sai dai su haifi 'yan kodin. Ka haifi yaro ka kai shi Malaysia, gwandama Malaysia, ka kai shi America, inda shugabannin ma so suke a yi musu nasiha, a yi musu faɗa. Ga ɗakin ka, ga ɗakin yaro nan. Wallahi in za a tafi sallar juma'a, wani yaron sai kai mai magana sau 5. 12 ta yi fa, zan tafi na gwamatse, ka shirya ka tafi sallah, yana matsa waya, dan ma ba lokacin kallon ƙwallo ba ne. Ka kuma dawowa ka ce kai an fa kira sallah fa, ka tafi sallar juma'a. To in kai wasa sai ka dawo daga sallar juma'a ka samu ya ɗaki bai gama abin da yake ba. To wani ana jarabtarsa da mata kuma fitinanna, wacce ka san wata matar da ka zauna da ita gwanda ka koma police station da zama saboda bala'i. Masifar safa daban, ta rana daban, ta yamma daban, ta dare daban. Wani talauci inda ka san manzon Allah ya mai baki, ya kwana bai ci ba, ya wuni bai ci ba, ya fito ga matsala, ya haɗu da yan Keke NAPEP bai goga mai mashin, kuma ka tsallaka ga yunwa ga damuwa, duk ƙofar Allah ya toshe ta don jarabawa, kuma ba ƙiyayya ba ce. Wani Allah na jarabta da iyaye, baya jin daɗin zama da su, kuma dole kai haƙuri da su in kana son ka haɗu da Allah lafiya. To Allah yana gaya annabi ya ce fasbir kama sabara
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون
Balagu.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Ko ji abin da Allah ya ce da shi. Fasbir, ka yi haƙuri ya annabi Muhammadu. Kama sabara ulil azmi minar rusul, kamar yadda sauran manzanni ma'abota azama a cikin manzannin da na zaɓa, kai ne shugaban su ya manzan Allah. Allah ya zaɓi annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa. Da ya haɗa wannan tim ɗin Ubangiji sai ya ce ga shugabanku da na jagoranta shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ne masa jaraba ya manzan Allah, sun yi haƙuri, ka yi haƙuri ya manzan Allah. Annabi Nuhu ya shekarar 1000 babu 50 yana wa'azi. Duk duniya ba manzo a lokacin sai shi kaɗai, amma duk duniya mutum 78 ne suka imani da shi. Ko siyasa kake kaga dai mutane sun ƙi binka, ai sai ka haƙura. To Allah ya turo annabi Nuh ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya fuskanci ƙalubale cikin gida da waje. Allah na cewa ka yi haƙuri, sai da ya haƙuri sannan ya nasara. Don haka ya haƙuri ya manzon Allah. Abul anbiya'i Annabi Ibrahim, wanda ya haifi annabi Isma'il kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya haifi annabi Ishaqa, annabi Ishaqa ya haifi annabi Yaqub, annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusuf da ƴan uwansa 11. Hadisan wannan gidan ai babban gida ne. To Annabi Ibrahim ya fuskanci ƙalubale, ka yi haƙuri irin yadda haƙurin da Ibrahim ya yi. Allah ya bashi labarin Annabi Musa, annabin Banu Isra'ila, ɗan uwan Annabi Haruna, wanda ya haɗu ya zo taso a cikin mulkin Fir'auna, aka yi ta yanka jirajirai kafin ya zo don kada a yi zo shi. Da Allah ya tashi gwada shi Allah Allah ne. Da aka haifi Annabi Musa sai Allah ya umarci ruwa a sashi a ruwa, sai ya ja umarci ruwan ya kai Annabi Musa gidan Fir'auna dan a gaya maka kai mai sauraron Qur'ani duk duniya ba wanda isa ya hana ka samun abin da Allah ya rubuta rabon kai. To ka yi haƙuri don ka haɗu da jarabawa a wajen neman abinci. Inda wani ya isa ya hana ka samun abin da Allah ya rubuta, ina rantse mana da Allah da Annabi Musa bai sha ruwa gidan Fir'auna ba. Sai da shekarar 30 da wata 6 gidan Fir'auna, da ci da sha da tufafi, ya hau dokin da ba kowa ke hawa ba, kuma yana ɗagawa ya gane wannan matsiyacin ba shi ya haife ba. Wace irin jarabawa ce Annabi Musa bai gani ba? Ga Fir'auna, ga Hamana, ga Karuna ya zauna da su, ga Musa Samiri ya zamani da shi, ga Bal'amu dan Ba'u. Kai waɗannan mutane da Musa ya gansu bayan halakar da Fir'auna, ƙalubalen da Annabi Musa ya fuskanta na hannun ƴan uwansa Banu Isra'ila ya fi bala'in da ya fuskanta a hannun Fir'auna. Shekara 125 ko da huɗu bai taɓa ware sati guda ya huta ba, ko weekend bai taɓa ware ya huta ba. Aikin Allah yake kawai ba hutu. Ka yi haƙuri. Allah ya ce ka yi haƙuri irin jarabawa da Allah ya ma Annabi Isa da aka haife shi, aka halicce shi da uwa babu uba. Ya fuskanci ƙalubale, domin kana neman ƙalubale a ce ma dangin uba, dan yanzu da an ce zan baka aure ko zaka bani aure, za a ce wane ne ubansa. Malam haka ne ko ba haka ba? Da an zo za a taso maka sai a ce wannan ai dangin suna da ƙarfi a unguwar ne, wane ƙanin babansa ne, wane wan babansa ne, to banda Annabi Isa. Yahudu da Nasara suka sa shi a gaba. Annabi Isa ya yi kuka, ya yi kuka, ya fuskanci ƙalubale. To kai shugabansa ya manzan Allah, in maka jarabawa. Don haka yi haƙuri. Komai da ka gani ya faru ɗin nan zai zo ya wuce. Duk duniya ba inda manzan Allah ke son zama irin Makka. Ko da ya koma Madina ya hijira, kullum zuciya suna son ya je ya Fathul Makka. Ba shi da buri illa ya je ya karɓi Makka. Gumakan da suke jikin Ka'aba a rushe su. Dan da manzan Allah sallama ya je dafa Ka'aba yana kuka ya ce Allah ka sani duk duniya ba inda nake son zama irin garin. Allah ƴan uwana sun hana ni zama. Allah ka kai ni inda ka fi so. Ina son maka Allah amma ba yadda zan yi, zaman ba zai yiwu. Kai dan kana da ƴan uwa kana musu alheri suna maka sharri kama da mu. Ai an yi wanda ya fi ka. Kuma ka san ba za ka yi ba. In dai a kira daraja ce da danginka da zuri'arka da kakanka da uban uban baban kakanka. In aka ce annabi ai kowa durƙusa zai yi ce an gama magana. To Allah ya jarabce shi. To kai ma ka yi haƙuri. Manzon Allah sallama ya fuskanci jarrabawa iri-iri. Kuma har da ya tafiya har sai da aka zo yi shekara 6 bayan hijira. Saura shekara 4 manzon Allah sallama ya bar duniya. Yana da shekara 59 ya kwanta bacci sai ya mafarki.
Mafarkin me yayi? Sai ya mafarki Allah ya bashi umarni, bi ma'ana mafarkin manzon Allah gaskiya ne. Gashi da mutum 1400 za su shiga garin Makka. Da ya tashi da mafarkin nan sai farin ciki da jin daɗi ya kama shi, dan burinsa kenan. Ya kama hanya ya shirya mutum 1400, sai suka je dab da garin da aka haife shi, sai aka datsa garin aka ce ba za ku shiga ba. Nan ne aka zauna aka yarjejeniya, aka rasa wanda za a zaɓa. Daga baya aka zo aka zaɓi Sayyidina Usmanu. Wani mai ƙananan maganganu ya dawo ya ce an kashe Usmanu, hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Aka zo aka yi mai mubaya'a, aka ce lalle za a faɗa garin nan ko a mutu ko a yi haka manzon Allah ya alƙawari. Garin da bai shiga ba a ranar fa garin su suka ce sai shekara mai zuwa. A ran da Imamu Aliyu dan Abi Talibi shi ke mai sakatare, da aka zo ana yarjejeniya, Aliyu dan Abi Talibi ya ce ban taɓa tsammanin zan gama rubuta takardar da nake rubuta ta manzon Allah ba, ina rubutun nan ban mutu ba saboda baƙin cikin abin da ake wa Annabi, saboda baƙin cikin abin da ake wa manzon Allah. Ya ce ban taɓa zato ko tsammanin zan gama wannan rubutun ni zuciyata ban haɗe ta ta mutu na mutu ba saboda damuwa irin abin da ake wa manzon Allah. Manzon Allah na haƙuri akai, amma Allah na gaya maka yi haƙuri, saboda hikima aiko manzon Allah sallama dan mu koyi da shi, mu koyi da shi. Duk wani dafi na damuwa sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗe shi, ya ɗauke shi. Suka koma Makkan, suka koma Madina kuma a wannan tafiyar. Kai a wannan dare fa baya sun canza wuri, akwai wanda suka turo kuma fa mutum 80 su yi mai ta'addanci. Sai da aka kama su kafin su, aka ɗaure su da fata a bayan su, aka sa gwiwarsu a ƙasa. Manzon Allah ya tambaye su waye turo ku, suka faɗi gaskiya, mun zo mu maka ta'addanci ne. Sahabbai sun yi shiru suna jiran umarni, ba abin da ya cancanta da mutanen nan illa su mutu. Manzon Allah ya ce ku tashi ku kwance su. Su kwance sun ɗauka za su sha jini ne. Manzon Allah ya ce ku buɗa musu hanya. Sahabbai suka buɗe, ya ce ku tafi, na yafe muku. Kai in ba annabi ba wa zai maka wannan abin kai masa haka? Kai za ka cutar da ni, ka ƙyale shi Allah rama ba sai ka ci uban mutum ba. Ko da yake Allah rama shi ma ai na ga ya haɗu da barayi, amma kai yawa a kai musu ai. Allah rama ya karanta musu innal ladzina fatanu mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Kace mene? Kaji malam Muawiya ce da ƙarshe ya gudu, ina ƙyale suke. Ai an ramma fa an daɗe ana buga da shi. Tambayi Alhaji Uba. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya ce da manzo Allah kai haƙuri. To da ni da kai da Allah ramma da mai sauraro da dan agaji da malam da Alhaji da doctor wani da professor wani, mu yi haƙuri da rayuwa. Duk wannan rayuwar da aka yi, wannan mimbarin fada malam Shu'aibu Idris shi ke limanci a nan. Yanzu sai ka lissafa yau shekarar shi na wanda za mu tattauna mu ce shekara nawa, wani zai ce ai shekarar shi 8 da rufa, zai ce shekara 9, sai ma an fara lissafi. A'a wai misali nake maka yi. To ka je yau 11 da wata 2, Allah ka yafe masa da wata 6 in ya turo ni wajenka yanzu a buga min takardar nan. A'a ai sai na tuna ne. Ka san dattijan nan kun daɗe a duniyan nan fa. Amma yanzu kaga wannan yaron aka ganka ba sai ya ɗauka wani ka ɗan daɗe a duniya ne. Eh, kaji Allah rama ya ce ya da na? To ka duba mana tsakanin Bakano da Bazazzagi waye yaro waye babba. To kuma shine zaka wahal da kanka a karatu? Ni fa nan daidai nake da Kanawa 855. To Allah ya saka da alheri. Allah yana gaya manzon Allah sama ya manzon Allah kai haƙuri. Yace fasbir sabaran jamila.
فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا
Wa narahu
ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
kuma Bashaka alaramma. Ai muhallu shahid Allah ya ce da shi kayi haƙuri sabaran jamilan, haƙuri mai kyau. Domin haƙuri mai kyau shine fawwala ma Allah cikin lamarinka. Cikin jarabawa 10 da Allah ya ma manzo Allah sama, bari in muku mafi sauƙin wacce ta kowace sauƙi a ciki. Ƴaƴansa guda 7 Allah ya bashi ya haifa. Guda 6 na Khadija ta haife su gabaki ɗaya a Makka. Ɗakin suna na Fatima kenan. Na Khadija ta haife su. Ƙwaya ɗaya manzo Allah sallama da girman shi da shekarunsa Da dattijantakarsa da ƙalubalen da yake fuskanta a Madina na zama da munafukai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a Madina Allah ya bashi haihuwa, Mariyatul Qibtiyya ta haifa masa Ibrahim, wanda magabata cikin sahabbai suke cewa tunda muke kallon halitta tsakanin ɗa da uba su yi kama, ba mu taɓa ganin yaro ƙarami da ya kama da babansa irin Ibrahim ya biyo manzon Allah. In ka kalli ƙwayar idanunsa kai baka taɓa ganin ido mai kyau irin na wannan yaron ba. Leɓarsa da wushiriyarsa da bakinsa shekara 1 da wata 6 Allah ya bashi a duniya. Hatta gashinsa Allah ya fitar da shi yana kwanciya a baya inda ka san babansa, haka yatsun kafarsa da yatsun hannunsa, baka taɓa ganin yatsu mai kyau irin wannan ba. Kai da ka gani ka san ƙanina na faɗi mutum. Idan yaron yi fara'a yi wasa, duk wani mai hankali sai hankalin shi ya dawo jikinsa saboda yadda Allah ya ma Ibrahim kyau. Ga manzon Allah da san ƴaƴan mutane Allah ya bashi nashi, ya riƙo shi ya fito da shi waje. Sannan sai Allah ya ce bari in taɓa wanda na fi so in mai jarabawa, shine Annabi Muhammadu. Sai Allah ya jarbi yaron da ciwon ajali. Manzon Allah na zaune, Allah ya turo malakul maut ya ɗauki ran Ibrahim a gaban Annabi. Yana kallo aka zara ransa, sai da manzon Allah ya kuka. Ya faɗi yadda zuciya take jin zafi da irin damuwar da ya faɗa na rasuwar yaron. Ya lallashe kansa da kansa saboda ƙarfin imani irin na Annabi. Kuma malakul mauti yana jin nauyi, yana jin girma, amma umarnin Allah bai isa ya saba shi ba. Dole ya ɗauki umarnin Allah nan a gaban Annabi ya raba manzon Allah da ɗansa. Yana kallo ya sa shi aka je aka rufe shi. Jarabawa ce ko ba jarabawa ba? Ka san yadda idan mutum ya girma mutuwar ƙaramin yaro da ka saba da shi take ba ta damun al'umma, amma tana damun iyayen saboda kullum suna tare da shi. Allah ya ce ya manzon Allah kai haƙuri. Ai an yi jarabawa ne kamar yadda muka karanta. Annabi Yusuf da Allah ya bashi labari fa, ko da Allah ya ba manzon Allah sallama labarin Annabi Yusuf yana gaya mai ne dan ya zanto izina gare shi da wannan al'umma ta mu har a tashi kiyama. Akwai ran da aka kamo Annabi Yusuf suka taho da shi ƴan uwansa, suka karɓo shi wajen mahaifinsu, suka yi dabara suka gaya baban, duk da yake baban a matsayin shi na annabi wanda Allah ya ba shi ƙarfin hali da ƙarfin zuciya da ƙarfin ilimi da sanin abin da ƴaƴan ba su sani ba, yayi ne saboda abin da iyaye suke so. Shi yasa idan yara muke gaya matasa, kar ka ɗauka ka zo kana gaya babanka kuɗin makaranta ƙarya ne kaza ne, zai yi shiru ne ya baka kuɗin saboda gudun kar ka taɓa dukiyar wani. Ba ƙarya da ɗa zai ma uba, sai dai uba saboda soyayyar ɗa ta rufe mai ido ya bada kuɗi. Kamar yadda ƴaƴan Annabi Yaqubu suka zo suka yi mai daɗin baki, ka ba mu Yusufa mu tafi da shi mu wasa da shi, kullum yana jikinka zai wataya shi ma ya ji daɗi, yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Babansu bai yarda da abin ba, amma saboda gudun kada ƴaƴansu ji ba daɗi sai dole ya ba, saboda ya san Allah ba zai bari ji kunya ba. Da suka tafi da Yusufa daji, ba shi da ƙarfi irinsa, akwai wanda ya ɗaga hannu ya kwaɗa mai Yusufa mari sai da ya faɗi, wani sai a ƙafa ya tokare shi. Suna shawara gabansa, akwai wanda ya buɗe baki ya ce mu kashe shi. Mafi hankalin cikinsa ya ce in mu kashe shi za mu yi nadama, ba za mu kashe shi ba, mu jefa shi a rijiya. Ko da aka jefa shi a rijiyan, akwai wanda ya ɗauko dutse ya jefa saboda tsabar ƙaiƙayin abin, yana jin haushin Yusuf kuma ubansu ɗaya. Amma duka Allah ya ce ka yi haƙuri Yusuf, za ka ba su labari. Lalle lalle ne sai ka ba su labari game da wannan abin da suke.
وأوحينا إليهم لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Wa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi ga Yusuf yana cikin rijiya. Allah ya ce lalle ne zaka ba su labarin wannan abin da suka yi maka, da dukan nan da suka yi maka, da zagin nan da suka yi maka, da cin mutuncin nan da suka yi maka, da abu kaza da suka yi maka. Yace wallahi zaka ba su labari game da wannan lamarin nasu. Sai ka ba su labari. Wallahi la yash'urun, su ba sani ba ne. Da sun sani da sun daina. Kai ƴan uwana, mu riƙe wannan maganar, mun fahimta, da mun san abin da Allah ya yi gobe, wani abin na kuskure ma ba za mu fara shi yau ba. Kai ma matsayin da Allah ya kai ka yau, waɗanda suka taka ka jiya da sun san Allah zai kai ka wannan matsayin, tun kana ƙarami za su fara maka fadanci, ba sani ba. Mutane nawa ne ake tozartawa a wulaƙanta, a ɗaiɗaita su, daga baya kuma su zanto suna taimakon wanda ya wulaƙanta su. Ni ina da amini aboki, ina da amini aboki, ya ce lokacin da banki suka kawo mai takarda suka ce zuwa kaza idan bai biya su bashin su ba za su yi kaza, ya ce wallahi motocin shi ya sayar, ba abin da ya rage a cikin dukiyar sai gidan da yake ciki. Malam Sani ka san shi, wallahi da ya zo abin da zai baka tausayi ya baka mamaki, Ya ce suna shawara da hannun mahaifinsa, sai matar ta ɗauko ɗan da take goyo ta zo ta aje a gaban babansa. Ya ce mahaifiyata ta rasu. Ya ce amma sai mata ta zo ta aje, ta ce ni ba zan zauna da matsiyaci ba saboda ya samu karayar arziki. Ya ce wannan shine mafi zafi. Ya kira wansa uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce ka sai gidana in biya banki cikon bashin nan, ka ba mu haya gidan, saboda in na sai da gidan yanzu sai dai in nemi haya, to amma in ka sai gidana sai in kama haya a ciki. Ya ce wallahi ba zan baka gidan nan haya sai dai in ka sai min da gidan ka saya. Ya mai siyan wulaƙanci. Ya ce da an yi magana sai mahaifina, ya ce mahaifina na kuka, sai ya ce min ka yi haƙuri, wata ran za ka taimake su. Ya ce amma ni ji nake kamar ina min tatsuniya. Ya ce wallahi haka ɗan uwan shi ya sai gidan. Kai dai in rufe maka labari, matar ta yi mai wannan wulaƙancin, mijin take aure. Ya ce yanzu haka lebur ne a kamfani na, a kamfani na yake ɗaukar kaya, su ne masu shiga min da kaya daga mota zuwa cikin sto. Mijin da matar ta yi min wulaƙanci ta ajiyar yaro. Ya ce kuma ina kyautata mishi ne saboda na ga yana yawan godiya, in yaje zai rinka bata labari, kuma zuciyarta za ta yi ƙuna. Da ta sani ba ta mai wulaƙancin nan ba. To dan uwan nasa ya ce min na ɗaukai na kai shi Egypt, an yanke mai kafa, siga ta kama shi, da cin shi da shan shi da iyalinsa duk ya dawo ƙarƙashin sa. Har lokacin ma yayi?
Kogi na hana gaba.
Aje ne yayi a signboard. Ya keta wai gashi ƙofar gidan Abba Siri, masallacin Abba Siri sai unguwar sarki. Eh, unguwar sarki.
Ko bayan mun yi da kai zaka je gida.
Babu komai, ka rabu da shi, na sani da zan mishi ai. Eh, na sani. Na haƙura, da ai matan shi ne. Ka san matan su uku duk sun haihu wannan satin. Inda ka san gobe haka ake haihuwa a gidan samala. Allah ya musu albarka. Godiya nake. Dattijan arziki. Duk mai damuwa cikin mu Allah ya ɗauke. Sai mun samu lokaci dan ba mu gama ba. Kaga magana Yusufan nan? Mu kalle ta mu ɗauki darasi cikin ta. Za mu yi magana akan Annabi Musa, za mu yi magana akan annabin da Annabi Ayuba, irin jarabawa da Allah ya masa rashin lafiya. Duka Allah na nuna manzo Allah sallama yadda za a yi haƙuri ne. Za mu ci ko sauran ayoyi guda 16 in Allah ya ba mu dama, tunda dai ai muna nan insha Allah. Insha Allah. Yara ko Allah rama. Allah ya mana kyakkyawan makoma. Allah muna mana addu'a ran da za a zagaye gawan mu ana kuka, Allah ka sa muna cikin farin ciki. Allah kada ka bari mu ji kunya ranar hisabi. Allah muna kurakure, Allah ka yafe mana. Allah iyayenmu ka yafe musu. Allah shugabanninmu ka ɗora su akan daidai. Allah halin da musulmi suke ciki a duniya, Ubangiji ka sa mu gane kurakuranmu mu gyara. Allah ka ba mu ikon haɗa kawunan mu. Allah muna roƙonka duk masu goyon bayan waɗannan 'yan ta'addan, Ubangiji Allah ka rushe tsarin su. Allah kada ka ba su nasara. Allah kada ka ba su goyon baya. Allah kada ka ba su taimako. Ya Ubangiji duk wanda ke cutar da mu, ya Ubangiji Allah ka kama shi. Allah kai ne mai ƙarfin da ba zai iya kwacewa ba. Allah masu damuwa ta rashin lafiya Allah ka warkar da su. Masu fama talauci Allah ka azurta su. Masu wadata Allah ya ƙara musu wadatar zuci. Malaman mu Ubangiji Allah ka cire wa malamai kwaɗayi. Allah ka cire wa malamai son zuciya. Allah ka cire wa malamai son duniya. Ubangiji Allah ka cire wa malamai kafaɗa kafaɗa da 'yan siyasa. Muna roƙon Allah Ubangiji kau da malamai daga sharrin 'yan siyasa. Allah muna roƙonka ya Ubangiji 'yan kasuwar mu ka sa musu tausayi. Ma'aikatan mu Allah ka sa musu alheri da albarka. Manoman mu Allah ka sa musu albarka. Masu sana'a hannu Allah ka taimake su. Ƴaƴan mu Allah ka yi musu albarka. Matan mu Allah ka yi musu albarka. Allah muna roƙonka duk inda muke zama Allah ka haɗa mu zama da mutanen arziki. Allah duk wanda bai ƙaunar mu baya son mu ci gaba, Ubangiji Allah ka nesanta mu da shi. Ya Allah ka ba mu daga gare ka. Allah ka ba mu daga cikin falalarka. Allah ka rufa mana asiri a duniya, ka rufa mana asiri a lahira, ka ɗauke mana damuwa, ka yaye mana masifa. Allah in ka tashi ɗaukar rayuwar mu Allah ka ɗauke mu da imani. In mun kwanta kabari Allah ka rufa mana asiri. Allah ka bi mu bacci a kabari ya Allah. Allah in mun tashi kiyama kada ka tona mana asiri. Allah ka bari mu wulaƙanta ranar hisabi. Allah ka ba mu littafin mu littafi da hannun dama. Ya Ubangiji Allah ka ɗauke mana damuwa. Allah ka san ni ina da damuwa akan al'amarin da ya shafi malaman addini. A matsayina na duniya wallahi ban da matsalar abinci, ban da matsalar wurin kwana, ban da matsalar iyali. Amma idan ina da damuwa wani lokaci abin da ke hannun da bacci irin halin da malaman suka shiga a Najeriya. 'Yan siyasa sun fi malaman addini hankali. A yanzu taɗin da ake yi, waɗannan malaman kuma da suke jagorancin mu suna mana abubuwan da yake mana ciwo a zuciyarmu. Allah ka sa su gyara. Ba mu da kamar su, idan suka lalace mun shiga uku. Allah kada ka bari su lalace. Allah kada ka bari su lalace. Allah kada ka bari su lalace. Mu ma Allah kada ka bari mu lalace. Mu ma Allah kada ka bari mu lalace.
Allah ka ba mu wadatar zuci, Allah ka ba mu haƙuri da abin da muka samu, Allah ka ba mu yalwar zuciya da abin da za mu iya ci mu samu haƙura. Ya Ubangiji Allah, kakka ɗora mana mugun dogon buri, Allah kakka ba mu mu kasa sukuni. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa assalamu alaikum.
Saka min da.